Matar Makaho, littafi na 32. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wani suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Matar Makaho, littafi na 32. A littafin da ya gabata, littafi na 31, mun dakata ne daidai inda kar ka damu Muhammad, akwai waɗanda ma zan tura ka a wajensu. ‘Yan gidana ne suna taimaka mini wajen rarraba shayi a gidan na sarki. Ni na sarki ne kawai nake kaiwa da kaina. Kai ma yanzu kai ne zaka kai masa. Sannan ma shayi kala uku ne ake. Akwai na sarki, shi na shi daban ne, akwai kuma na family, akwai kuma na bayi. Baba, anya zan iya aikin nan kuwa? Gidan sarauta fa kace. A littafin da ya gabata, masu saurare, ta wurare ne muka dakata idan har ba na manta ba, kasancewar akwai ɗan tseko a zuwan labarin yasa gaskiya na manta inda muka dakata takamamme, shi yasa na ce mu koma ɗan nan gurin sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Sai ku haƙuri da yanayin komawa baya da ake wasu lokuta. Sha'anin kar a ce an je inda ba a je ba, an fara daga gaba, gwara ma a koma baya a maimaita. Ina fatan cewa za ku gafarce ni, sai mu wuce kai tsaye a cikin labarin da za mu yi yanzu. Littafin da ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim wanda ni Sadiq Namiji wanda yake karanto muku shi. Za ka iya Muhammad, ka taimaka ka je kaji? Shikenan, Allah kai mu goben lafiya. Amma baba, wa zai nuna mini gidan? Don ni baƙo ne, ban san ma ina ne gidan sarkin garin nan ba. Kar ka damu Muhammad, akwai yaron maƙwabtanmu, gobe zan tura ka gidansu sai ya kai ka. Shiru Muhammad ɗin ya kwanta, amma ya kasa bacci, haka kawai ya ji ma yana fargaba zuwa gidan. Ko dan mama bai taɓa zuwa gidan ba ne, oho. Washe gari Muhammad ne ya wa mutumin alwala da ruwan zafi ya saita shi a gabas, su kuma suka wuce masallaci. Bayan sun dawo kamar jiya suka kimtsa gidan, yau ma har da karyawa suka haɗa mai mai kyau. Bayan Muhammad ya yi wanka, baba, kaya ya saka ya ɗauka irin na buzaye. Wando ƙato da rigansa mai aiki a gaba, sai ma rawaninsa. Muhammad kasa naɗa rawanin nan yayi, amma haka mutumin nan ya bashi da ya kasance ma baya da lafiya ma sai da ya ɗan naɗa masa. Rufe masa fuska yayi da rawanin, babu abin da ake gani a fuskarsa sai ƙwayar idanuwansa. Sosai Al'amin ma yayi mamaki har ya kasa haƙuri ma yayi magana. Baba, ba sai ya rufe fuskata duka ba fa. A'a Muhammad, ina son ko ka je gidan kar ka buɗe fuskarka, ka bar shi a haka, kuma ka yi taka tsantsan da kowa na gidan, kar ka yadda da kowa, kai abin da ya kai ka ka dawo. Ga wannan, in ka je gate sai ka nuna kafin a barka ka wuce cikin. Karɓa Muhammad ɗin yana karanta abin da baban ya bashi. Gate pass ne ɗauke da rubutun Larabci a jiki, sai dai fa bai gane ma me aka rubuta ba. Kasancewan yare aka rubuta da haruffan Larabci, sai hoton zaki a bayan gate pass ɗin. Muhammad fita yayi bayan ya masu gida ma bayanin inda zashi. Sosai suke ta zuzuta karɓar da kayan ta yi masa kamar ma buzun gaske. Bayan ma ya fita a gidan, gidan makwabcinsu ya wuce, ya masa bayani kamar yadda baban ya ce masa. Haɗa shi da yaronsa mutumin ya yi, ya raka shi har gidan da baban ke aiki. Tun da suka sauka mashin yake jin wani irin masifaffen bugun zuciya, ga wani irin fargaba da ke cikin ransa, ya rasa ma dalilin da ya sa. Ya tsinci kansa ne da tsoron zuwa gidan. Tun daga nesa ya hango wani irin gini mai ɗaukar hankali, gini ne irin na dogin nan masu masifar tsawo, ga wani fanƙamemen gate fari mai ɗauke da hoton zaki babba a jiki. Gida ne na alfarma, ko in ce ma unguwa guda, tun daga nesa zaka za ga tambaɗeɗen ƙaton gate nasu na sarauta masu ji da mulki. Yanda suke matsowa gidan haka bugun zuciyar Al'amin ke ƙara yawaita. Ƙarasowa suka yi bakin gate ɗin, masu tsaro ne sanye da baƙaƙen kaya, hannunsu ɗauke da manya-manyan bindigogi. Cikin tsawa ɗaya daga cikinsu ya daka wasu Muhammad da ƙarfi, cikin yare yake musu magana. Daskarewa Muhammad ɗin yayi jin yadda mutumin nan ya hayayyako musu kamar ma zai cinye su nama ɗanye. Gashi sai yare yake, shi kuma ba ci yake ba. Allah ya sa ma yaron ma da suka zo tare yana ganin yana gun. Shi ya musu bayanin zuwan su cikin yare tare da sanar da su Muhammad ɗin ɗan uwan sarkin shayi na gida ne. Zai zo ne ya karɓe shi kamun ya ji sauƙi. Ba su suka bar su suka shiga ba har sai da Malamin ya nuna musu gate pass da baba ya bashi kafin nan suka bar su suka shiga ciki. Mutuwar tsaye Muhammad ɗin yayi lokacin da idanuwansa suka sauka a compound na gidan. Duniya ce babba, gida mai ɗaukar mai girman gaske. A haka suka taka har tsakiyar daidai sun iso tsakiyar gidan, Muhammad ya ga gunkin zaki babba mai matuƙar girman gaske. An ƙawata shi a tsakiyar gida a zaune kamar ma mai rai. Wucewa.
wani sashi suka yi da yaron, sai ga su a wani ƙayataccen falo mai masifar kyau da ɗaukar hankali. Kujeru ne na alfarma a cikinsu. Zarcewa suka yi cikin wani ƙofa da ke gefen falon, shi da Muhammad ɗin ido ne nasa yake bin ko ina da kallo. Har ma suka shiga cikin ɗakin. Wow, shine abin da ya fito a bakinsa ganin wani irin kicin na alfarma mai ɗauke da kayan alatu na zamani. Sai samari guda biyu da ke kicin ɗin a tsaye suna aiki. Jin motsin su Muhammad da sallamar su ce ya sa su juyowa. Amsa sallamar suka yi, bayan sun gaisa da yaron yake musu bayanin Al'amin ne zai karɓi sarkin shayi har ya warke. Sannan sarkin shayi ya ce su koya masa haɗa shayi, sannan shi zai na kaiwa ma sarki shayi kullum. Duk da yare yaron ke musu bayani wanda ni bana ganewa, ya kamata kuma ku gane bana jin yaren Nijar. Muhammad kam ya shiga tsaka mai wuya, dan shi dai ba yare yake ji ba kamar ni a nan. Ta ya ma zai iya ma zama ma da wayannan mutane? Wai dama babu Hausawa ne a cikin jihar Nijar koko dai wannan gari ne ma bai da Hausawan a wannan yanki, a wannan ƙasa ta Nijar? Kuma gashi baba ma ya iya Hausa sosai, to me ya kawo haka? Yaron ne ya juya zai fita a kicin, inda sauri Muhammad ɗin ya bi shi a baya. Da mamaki yaron ya juya ya kalli Muhammad ɗin, cikin mamaki yake tambayar sa, ya kuma zai bi shi? Gaskiya ni fa ban gane ba, kowa a gidan nan fa sai yare yake mini, ni fa ba jin yaren ku nake ba. Dariya yaron yayi, kar ka damu kaji, wasu a cikinsu suna ji, sai dai fa in an ganka za a yi tunanin ko kana jin yare ne, shi yasa ma wasu ke maka yare. Amma in suka maka magana kana musu Hausa, ka ji za su maka ma su ma. Ka ji ko? Ka rinƙa maida musu da Hausa, za su maka Hausa saboda sun san ba za su gane ba ka jin. To, na gode kawai Muhammad ɗin ya ce. Ya koma kicin ɗin, sosai suka saka shi aiki, goge kofuna, ɗaura shayi, saka wancan, shanya wannan, gyara wannan, yi kaza, yi kaza. A haka dai har kusan azahar. Bayan sun yi sallah aka fara rabon shayi a gidan, shi ma wasu kofuna ne da buta na alfarma masu shegen kyau da sheƙi ruwan gold suka zuba shayin a butan. Aka jera a ƙaramin tire da cokula, sai bolt na zuma. Shi ma golden color da shauƙi da cokala guda biyu. Miƙa ma Al'amin suka yi, haɗe ma da haɗa shi da wani a cikin ma'aikatan ya nuna masa plat na sarki. Duk abin da Al'amin ke yi, tsananin bugun zuciyarsa na ƙara tsananta. Har yanzu da suke nufar sashen sarki, ƙara tsananta tsananin bugawan zuciyarsa take. Hannunsa ɗauke da tiren kayan shayi, suna isa ƙofar shiga falon ma'aikacin ya koma ya bar Muhammad tare da nuna masa ƙofar da hannu alaman dai ya shiga. Ya fi mintuna 2 yana tsaye ya ma kasa shiga, zuciyarsa na matuƙar bugawa da sauri-sauri. Ganin wani bawa zai wuce ya sa Muhammad ɗin saurin sa hannu ya murɗa ƙofar falon, bakinsa ɗauke da sallama, amma bai shiga ciki ba. Abin shi kawai ya tsaya bakin ƙofa. Amsa masa sallamar aka yi, sai ga wata mata ta fito sanye da kayan da bayin ke sanyawa, haɗe da masa iso zuwa cikin falo. Shigowa Al'amin ɗin yayi yana bin bayan ta har suka isa suka ƙarasa cikin falo. Falo ne babba mai girman gaske da ƙawatattun irin, a taƙaice dai falo irin na sarakuna, kuma ku imagine kawai. Masu ji da lokacinsu ne a wannan lokaci. Wuce falon suka nufi wani ƙofa daban, nan ma fa falo ne amma bai kai wannan wanda suka wuce girma ba da ƙayatuwa. Ƙara nausawa suka yi cikin wani ƙofar, sai ga sunan a wajen shaƙatawa mai ɗauke da shuke-shuke na flowers mai ban sha'awa da ƙamshi. Jefa ƙafa kawai Muhammad ke dan yayi matuƙar magajiya da tafiya a wannan wurin, da yake dama ma bai gama ma sauke gajiyarsa da suka yi ba na tafiyan wancan lokaci, ga matsanancin bugun zuciyarsa da ke yi da ƙarfi-ƙarfi. Lokacin da idanuwansa suka sauka akan mutanen da ke zaune su biyu cikin shiga na alfarma wanda ko ba a faɗa ba ka san sarki ne, tare da matarsa da ke sanye da alƙibba mai masifar kyau da ɗaukar ido. Fara ce tas kyakkyawa da ita, yayin da sarkin ke sanye da rawanin buzaye a kansa ya rufe fuskarsa lub, banda ma idanuwansa babu abin da mutum zai ga, dan ma ko ƙafarsa da hannunsa ɓoye yake a cikin suturansa. Shiru sarauniya ta yi ganin su Al'amin ma da alama dai magana take da mijinta, da sallama kuma a bakin su Al'amin ɗin suka ƙaraso inda suke. Da sauri sarkin ya dafe daidai zuciyarsa yana ambaton sunan Allah a cikin zuciyarsa, yayin da Muhammad suka tsuguna akan gwiwowinsu a hankali ya ɗaura tiren. Yayin da Muhammad suka tsuguna akan gwiwowinsu a hankali ya ɗaura tiren akan tebul inda ke gabansu. Hannunsa sai rawa yake wanda ma bai san dalilin hakan ba. Tsiyaye shayin ya fara yi a kofi yana haɗawa da zuma. Sarauniya ita ta kula da halin da mijinta ke ciki, da sauri ta matsa gare shi, ranka ya daɗe, lafiya, me ke faruwa? Zuciyar ci har yanzu?
Shiru ya mata, ita ma bata damu ba dan ma ta san halin mijin nata, za ta masa magana sau dubu ma san ma ba za ta ma samu amsanta ba. Ya sha yarfa ta a gaban bayinta ma, amma tun yana damunta yanzu ko a jikinta abun ya daina damunta. Ƙara tambayarsa ta yi a zuciyarta tana so ta ji me ke damun mijin nata, gashi kuma ma ciwon zuciya yana damun shi, sannan kuma ba ta son abun da zai ɓata masa rai. Zuciyarta ita ma ciwo yake mata idan har nashi zuciyar yana masa wani iri. Girgiza mata kai kawai yayi, bai mata magana ba. Jinjina yayi, jingina jikin shi kawai da kujera da yake ma zaune a kai, ya lumshe idanuwa yana maimaita inna lillahi kawai. Al'amin na gama haɗa shayin ya miƙe abinsa ya fita a lambun. Sai a lokacin sarkin ya zare hannuwansa daga kan ƙirjinsa yayin da idanuwansa sun yi matuƙar kaɗuwa zuwa ja. Sosai jikinsa ke rawa. Ganin hakan ya sa sarauniya miƙewa da sauri ta fita a lambun. Ba a jima ba sai gata ta dawo da wata tsohuwar mata cikin shiga ta alfarma, kyakkyawa da ita fara tas. Ta ƙaraso gare shi hannunta ɗauke da magani, da sauri sauri ta ɓalla haɗe da karɓan kofin ruwa da ke hannun sarauniya ta kafa masa a baki. Babu musu ya karɓa ya sha maganin. "Ka tashi ka koma ciki kaji," tsohuwar ta ce. Girgiza mata kai kawai yayi, bai yi magana ba. Alama dai ya fi son ma zaman nan ɗin. Babu musu daga matar tasa har ma tsohuwar suka bashi waje, don ma haka yake in dai ta shine fa ya fi ƙaunar ma a bashi waje ya zauna ma shi kaɗai sau dubu akan ya zauna da mutane. Al'amin kan ma yana komawa kicin ɗin, abincin aka kawo masa da ruwa na rana mai rai da lafiya har da ma kaji suka ce. Zama suka yi a falon da kicin ɗin ke cikinsa, suka kwanta akan kujeru da ke wajen, alama dai dama falon don su aka ma, wato ma'aikatan shayi. Sai la'asar suka sake dafa sabon shayi, wannan karan Al'amin ne ma ya ɗauka shi kaɗansa ba tare da rakiyar jakadiya ba ya shiga falo. Yara ne zaune a tsakiyar falo su uku, biyu suna zaune ne a ƙasan kafet da ke shimfiɗe a tsakiyar falon. Suna rubutu a takarda, dukkaninsu mata ne, ɗayan za ta kai shekaru 15 a duniya, ɗayan kuma za ta kai shekaru 10 daidai. Lokacin da yaran suka ɗaga ido suka kalle shi, bai san lokacin da tiren shayin da ke hannunsa ya suɓuce a hannunsa ba. A take komai ya tarwatse masa a wajen. Su ma yaran zara ido suka yi ganin ma barnan da Muhammad ɗin ya musu a falo. Ɗaya daga cikin yaran, yarinyar ta ukun da ke zaune akan kujera tana danna waya, ba za ta wuce shekarunta 20 ba, ta miƙe cikin masifa da izza. "Kai, wani irin wawa ne, ko in ce dolo, kana da hankali kuwa? Za ka shiga mana falo ka zo ka zubar mana da abu, sannan ka tsaya ma kana kallon mu, jira kake ma mu kwashe maka koko me? Haba Nabila, bai kamata ki ma mutum babba kamar wannan irin zagin nan ba, kin ji ko? Bai kamata ba, bai kamata ba gaskiya, ki gyara halinki, gwaran faɗa miki gaskiya." Ɗaya daga cikin yaran da ke zaune ne a ƙasan kafet ɗin ta ce da Nabilar, kuma duk da sun kasance su ɗin ƙanana ne a kanta. "Kin ga Muhibbat, babu ruwanki da ni, ki daina ma min irin wannan abun da kike mini, kin ji ko? Ni ba sa'ar ki bace. Amma na fahimci ma kina mini shishige a cikin lamurana, be careful." Ta ƙarasa magana da barin falon ma tana hararansa. Kar ku manta fa, babu abun da ba sa ji, akwai France akwai kuma Turanci. Kar ku ji mun yi Turanci ku ce France suke yi, gwara ma tunatar da ku. Muhibba ce ta kalle shi, "Kaga malam, tattara abunka da ka fasa ka tafi store a baka wasu shayi. A baka wasu, yi sauri ka kawo Abba, ka ji ko?" Duk da Turanci suke masa wannan magana, Muhammad kamar mutuwar tsaye yana kallon yarinyar, ko dai mafarki yake ne, yarinyar kamar Khadijarsa, haka yake jin muryarta, yanda Khadija ke magana haka ita ma ke magana. Kamanninta komai nata yana masa irin ma na ‘yar uwarsa, duk da Khadijan na yarinya ya lokacin da Khadijan take yarinya a makance yake, amma hakan ma ba zai hana shi gane ta ba. A gaskiya abun nan ya bashi mamaki matuƙa da kuma tsoro, ga su su biyu masu tsananin kama da juna, ko ya ce musu ma kama da su. Jin ta sake masa magana cikin yanayin ma mamaki ya tsuguna ya kwashe duk abubuwan da suka faffashin nan. Ya bar falon da sauri. Sumayya fa yanzu to, masu saurare, mu koma ɓangaren Sumayya, na ji zan koma ɓangaren Sumayya ba tare da na sanar da ku ba, kar wasu su shagala. Sumayya fa yanzu ci ya fi ma na da, ga bacci, babu aikin da take yanzu, komai Khadija ce ke yi. In ta ga aikin ya ma Khadija yawa sai ta sa ta ta musu take away kawai. Dan ma Khadija na ƙoƙari, ga zuwa sukul har yamma take dawowa, ga aikin gida, ga masu kitso. Amma alhamdulillahi ba za a ce aikin ma ya mata yawa ba, tunda dai Shara ne kawai sai girkin abin da za su ci, don yanzu kan cin Sumayya ya fi ma na da, gashi cikin ya yi girma sosai ya ƙara hura ta. Jiki ta yi ba na wasa ba, ƙafafuwanta haka suka ciko tim. An hana ta cin gishiri ma a asibiti, yanzu ma ganin irin huruwar da ta yi ma ya sa ma. Yau weekend babu school, Khadija ce zaune a baranda tana ma mutane kitso, yayin da wasu ke zazzaune suna jiran layi ya zo kansu. Sumayya ce ta fito cikin shiga ta alfarma, zani ne lace da hijab nata mai hannu medium size, sai jaka ta sakala a kafaɗa da kaya a hannunta sai wayanta. Sosai ta yi kyau, hannu ta saka ta mai da ƙofar falon ta rufe. Khadija, Lailar ta fito, Laila ta fito ne? A'a anti, bata fito ba. Ko na duba miki ita ne? Mm. Khadija, ki bari kawai dai, bara na je plan nata ɗin sai mu wuce ko? To anti, sai kun dawo. Tana sauka akan baranda ta ce, yauwa Khadija, au na ma manta. Au na ma manta, me zan dafa ne na rana? Ki bari kawai Khadija, na ga yau dai akwai layin kitso sosai, in ma muka shiga kasuwa zan bi restaurant sai na mana ta ƙauye ko? Ok to anti, a dawo lafiya. Allah ya sa Khadija. Wucewa kamfan ɗin gidan ta yi ta nufi sashin Laila. Har ta haura da kalin ɗakin sai ta ga ta fito cikin shirin fita. A'a Sumayya, har kin shirya ne? A ba zan shirya ba Laila, so fa nake fa mu dawo kafin azahar, dan ma wannan zafin ranan kan ni kan ba lafiya ne da ni ba, ba zan iya ba. Gaskiya kan. Bare ma ku masu ciki ai sai a hankali. Kin ga Laila, dan Allah ki shige mu je, bana son ma yawan tsayuwar nan haba. Ya haƙuri Hajiya, mu je ko? Kawai Lailan ta ce suka kama hanya da Sumayya. Kasuwa Laila da Sumayya suka je, da taimakon Laila suka yi sayayyan kayan bebi da na haihuwa, kama daga baf, gadon yara, kayan sawa, fida, komai dai da ya danganci bebi da Sumayya, wanda ma za ta yi amfani da shi lokacin haihuwa da bayan ma haihuwa ita da bebinta. Duk Sumayya ma ta saya. Kaya niki-niki haka suka zuba a taxi har sun shiga mota Sumayya ta hangi mai mangoro. Take tunanin mijinta ya zamo mata jiki. Tunanin mijinta wanda ya zamto mata jiki ya faɗo mata a rai, sai kuma kawai ta je tana son sha. Haƙuri ta baiwa mai motar akan za ta sauka ta je ta sayi mangoro. Da sauri sauri ta nufi wajen mai mangoron, bata saurari maganar ma da Laila ke ce mata ba. Tana ƙoƙarin buɗe jakar hannunta, ga baki ɗaya hankalinta ma na kan jakan. Bata ga ko bata ko ganin gabanta ma, ji kawai ta yi an bangaje ta da ƙarfi, ta yi baya baya tagal tagal za ta faɗi. Miƙewa suka yi da sauri suka nufi ƙofar gidan ba tare da wani tsoro ko suka zara ba a nan muke ba. Tagal-tagal ta yi za ta faɗi, ga baki ɗaya ta gama sadaukarwa ita kan ma yau sai ta Allah. Rumsa idanuwa ta yi tana ambaton inna lillahi, sai ji kawai ta yi an taro ta cikin zafin nama ta sauka hannunsa. Subhanallahi, baiwar Allah, biya hankali, baki ga halin ma da kike ciki ba. Haka kuke sai ku ɗauko ciki ruɗu-ruɗu ku shigo kasuwa tsabar neman fitina da salon ma jawa mutane masifa. Jin abin da mutumin yake faɗa ya bangaje Sumayya ya ce ya so yaron da ya taro ta ma ya taimaka mata ta zauna a bakin wani shago. Da sauri dai nufi guy ɗin. Wanka masa mari ya ca kuma wuyarsa cikin ɓacin rai yake magana. Kai wani irin dabba ne wawa kawai, baka dubi halin ma da take ciki ba, ka tashi ma ka bangaje ta ba tare ma da ka dubi halin da za ta shiga ba. Ka zo kana gaya wa mutane maganar banza, maganar wofi. Hannu gayan ɗin ya ɗaga zai rama marinsa, ai da sauri yaron da ya taro Sumayyan ya kama hannunsa. Wasa wasa fa dambe ya kaure a tsakankaninsu akan Sumayya, yayin da Sumayyan ke gefe ga baki ɗaya jikinta sai rawa yake, tsabagen ta tsorata. Kuma kun san Abuja ba sai an faɗa muku ba yadda motoci suke callara gudu. Dan ma ita ɗauka ma yau kan ita kan shi kenan sai ta Allah. Ai da sauri jama'a suka shiga raba faɗar dan ma gudun ma kada abun ya kai ga 'yan sanda kuma ma ya zama babban magana. Da ƙyar dai aka samu yaron ya haƙura, gayan ɗin ya tafi. Da sauri ya dawo wajen da Sumayyan ke zaune. Sannu anti, ba dai abin da ke damun ki ko? Girgiza kai Sumayya ta yi a hankali tana kallon Laila da ta gaji da jiran ta. Ta biyo baya don ita dai bata gama abin da ya faru ba. Kalamu Wahid. Daga nesa aka kwala ma yaron kira, da sauri ya juya yana kallon mai kiran nashi. Na'am Babayo, ina zuwa please dan Allah. Babayo da ke tunƙaro inda su Sumayyan suke baki ne. Baki ne shi kamar ma Kalamu Wahid ɗin, sai dai fa Kalamu ya fi shi kyau sosai, duk da shi ma ba tayan baba ne wurin kyau, kuma ma Babayo na da mazanen Kanuri akan fuskarsa, babarbare ne, saɓanin ma Kalamu da bai da mazanen sam. Ke Sumayya, lafiya? Sai mangoron ne haka kika zo kika zauna a bakin hanya? Bata jira amsar Sumayya ba ta kalli Kalamu. Malam, lafiya? Ka tsaya mata aka. Sumayya ce ta bashi amsa, lafiya lau, taimako na yi. Saura kaɗan ma yau na sha ƙasa wallahi. Sumayya Da kin kashe kanki. Shi yasa ma nake ta yi miki magana ki tsaya ma na saya miki mangoron nan, amma kika ƙi. Amma ƙememe wai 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 a'a, ke da kanki zaki je. Yi haƙuri Anti Laila, ba laifina ba ne. Kalamu ba laifinta ba ne, Kalamu ya ce. Yana tattara wa Sumayya ɗin jakanta da ya watse a ƙasa. Kalamu, lafiya? Mai ya tsayar da kai kuma? Ka bar ni a mota tun ɗazun, haba da Allah. Yi haƙuri ba wayo, bara dai mu sauke wayannan ko a gida. A'a, ka bari kawai dai mun tare ta har ma na saka kayana a ciki. A'a Anti Sumayya, mu je dai na kai ku. Ku yi haƙuri, wallahi da zuciya ɗaya nake son ɗaukar ku, kun ji? Shiru Sumayyan ta yi tana kallon yaron da mamaki, ba zai wuce shekaru 19 zuwa 20 ba. Daga haɗuwa ɗaya har ya shiga jikinta, ga anti sama sama har ƙasa, ga anti sama har ƙasa. To shikenan, sai mu je ko? Ka ɗauko kaya sai mu saka a mota. Ok, to mu je ku shiga mota, gashi can. Ya ce yana nuna wa'in haɗaɗɗen mota da ke tsallaken titi. Babu musu Sumayyan ta miƙe da sauri ya karɓi jakan hannun nata. Laila na bin su a baya suka yi wajen mota, bayan Sumayya ma da Laila suka shiga. Yayin da Babayo da Kalamu suka shiga gidan gaba. Babayo ne mai tuƙa mota, Kalamu na gefe. Da nuniya Sumayya suka nuna musu taxi ɗin. Tattara mata kayanta suka yi shi da Babayo suka zuba abun nasu, wasu kuma a baya don ma kayan yawa ne da shi. Shiga suka yi haɗe ma da tambayar su unguwan da suke bayan sun sallami mai taxi. Da mamaki Kalamu ya ce, la, ai unguwan mu ɗaya da ku wallahi. Jin unguwar ma da Lailan ta faɗa. Laila ce ta kalle shi, au da gaske? Ko a wani gida kuke kenan? Mu muna kusa da gidan hayan Malam Sale Uba. Kai, ai mu gidan hayan muke. Sumayya ta bashi amsa. Babayo ne ya ce, a lallai kam rashin ziyara ne babu. A ce unguwanku ɗaya har ma ginin gidanku ma ɗaya a manne, ba ku san juna ba. Kai, gaskiya garin nan, gaskiya kam. Kawai Sumayyan ta ce ta yi shiru ganin sun iso gidan na gidansu. Sauka suka yi, Kalamu ya sauka ya sauke musu kayansu tare da bawa Babayo umarni da ya shiga gida. Shi zai shigarwa Sumayya kaya. Duk yanda ma Sumayya ta hana shi ƙi yayi, haka ya kinkimi kaya shi da Laila suka shiga cikin gida, wato gidan su Sumayya. Yayin da ita kuma ke bin su a baya da tura cikinta, sai tuttura ciki take, kuma kun san yadda tafiya masu ciki suke yi ko? Na sani, ba sai na faɗa muku ba. Khadija da ke zaune a falo tana cin abinci, sannan ga laptop a cinyarta tana kallon wani fim, sai Munira da ƙanninta a gefe, su ma ta sa musu abinci daban a filin nasu suna ci. Ai da sauri ta ɗago jin muryar namiji na sallama a bakin falon su. Kafin ma ta amsa har ma an turo ƙofar an shiga. La anti, kun dawo sai yanzu? Da sauri yaran Laila suka miƙe suka yi wajen maman nasu suna mata oyoyo. Sai yanzu ma Khadija, sayayyar ce fa da yawa gaskiya. Yauwa Kalamu, aje mana kayan a falo ko, mun gode. Aje kayan Kalamu ya, Laila ma ta aje nata. Juyawa yayi zai fita yana musu sallama. A'a Kalamu, dawo don Allah ka zauna. Ke Khadija, kawo masa sallaya. Falon namu empty ne, babu komai sai katifa. Kai anti, dama kin bari wallahi, na gode. Da sauri Sumai ta ce, a'a Kalamu, ka dai zauna dai ta kawo maka abinci ka ci, don Allah kar ka ce a'a ka ji. Gaskiya ne Kalamu, ka zauna mana ka ci abinci. Ni ma Khadija, ibo min abincin nan, yunwa nake ji. Kin san na fita gida ban ci komai ba. Laila ta ce tana nufar kicin ɗin Sumayya. Karɓan abinci kawai da ta yi a plate ta fita. To ku da baku bari a yi abinci ba za ku wani cewa a kama wani baƙo abinci, ka ji wani sharri fa a wurin wannan matar fa. Ta ce fa za ta bi kasuwa fa ta sai abinci fa. Yanzu kuma ta zo ta yi abun nan, sai kina yin abu kamar Bintu. Yanzu nan aka tura ta, ta ce in ta zo za ta zo mana da ta ƙauye, haka nan muka zanna. Mun gama bari ba mu girka a gida ba, ta zo kawai hannunta leda sai ruwa kawai a cikin leda, wai ta zo cin abinci. Mu ba mu ci ba, ita bata ci ba, kuma gashi dare ya yanzu ya za a yi kenan? Kuma gashi gas ya ƙare. Shikenan sai mu haƙura duka. Don haka mu haɗu a littafi na gaba, ba zan iya yin karatu ba tare da na ci abinci ba, kar ma ku ce wai in zo in ci gaba da yi. Gaskiya na faɗa muku, mun haɗu a littafi na gaba kwa jima yadda za ta kasance tsakankanin bare bare da buzaye da kuma Fulanin Jalingo, sai mu ci gaba.